Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne wanda muke kawo masu riƙe da madahun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama ko waɗanda suke da ruwa da tsaki domin tattauna maudu'i kuma ko kuma batutuwa inda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci ko kuma tirka-tirka ta al'amuran da suka dabaibaye al'umma. Mu kuma kira mutane mu ba su dama domin fashin baki, manufa dai a ilmantar da al'umma tare da faɗakar da su da ganin cewa an walwale zare zuwa abawa. Yau muna karɓar bakuncin Honorable Kabiru Yahaya Classic. Ba bako ba ne, mun taɓa kawo muku shi a wannan shirin, amma karo na biyu a ɗayan takwaran shirinmu na tiren-tiren, yau kuma ya shigo wannan shirin na Da Wacce Kazo. Za mu tattauna in gausa akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, wakilcin da yake ma al'umma da kuma dangantaka shi da al'ummar da yake wakilta da ma sauran 'yan majalisu, duk da yake an samu bambanci na ra'ayin jam'iyya ko kuma siyasa. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin a ɗakin namu kai tsaye.
Masha Allah.
Suna na Anas Sani an kan zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. Honorable, ina so mu fara tattauna matsalar tsaro.
Na'am. Okay.
Wanda ita ce yanzu babban lalura da ke addaba al'ummar jihar Zamfara. Ba ma Zamfara ba, har makwabtan jihohinmu da ke arewa maso yamma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma idan ka duba, ko da yaushe ana ta faɗa, gwamnatoci suna ɗaukan matakai daban-daban, matsalar nan ta ici ta ƙi ba. A matsayinka na ɗan jihar Zamfara, ba ma ɗan majalisa ba, ɗan jihar Zamfara, wai me kake gani yasa lalurar nan ta ƙi ƙarewa?
To,
Ra'ayinka personal.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuri. A ni gaskiya a mahanga ta hankali, abu guda ya kamata mu yi, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Magana an yi an ce ko laifin wane ne bai taso ba. Duk abu ya gagara to ga Allah ake koma. A magana mai daraja gwamna ya ce laifin wane ne ko laifin wancan bai taso ba. A tara malamai masana Allah su roki Allah da sunayen shi tsarkaka. Ko Allah zai kawo musu sauƙin wannan al'amari. A idan muka koma wani ɓangare a siyasance, sai in ce laifin gwamnatin jiha. Tunda misali shi ya ce yana iya yi, yanzu bari in baka misali. A comrade, ai kana tuka mota ko? In kana tuka mota kana ganin ta gaba? To amma an ka azama ma'aikatan gaba kana ya take ta. Shi gwamna ido ne suna kaiwa ko ina. So saboda haka tunda shi ya ce yana iya, idan abu ya gagara sai mu ce laifi ne. So duk mu aji ganin laifin kowa, mu dawo mu roki Allah ko zai kawo mu sauƙi. Ni a nawa tunani kenan.
To, mu je Hajiya.
Allah ya taimake ka, jam'iyyar ku ta PDP na fuskantar ƙalubale da ja'in ja da gwamnati da kuma jam'iyya mai ci.
Na'am.
Wanda yasa kuke yan nunan yatsa da jam'iyyar APC ɓangaren mai daraja Bello Matawalle?
To, mu ba laihinmu ba ne gaskiya. Mu tun fil azal ba mu jin kowa faɗa. Ba bari in magana akan kaina ne. Babu wani ɗan adam wanda ya taɓa nuna ni na rama. So kuma idan zan ba da shawara zan ce kada mu yi fitina. Su ne suke neman mu, duk in kin ka duba ga abubuwan da aka yi ta yi, su ne suke tsokanan mu. Kuma har gobe mu abin da muke ce abin mataki na shari'a. Babu inda muka ce muka rama akan abin da aka yi mana. So saboda haka daga gare su ne wallahi, mu ba mu da ba mu jin kowa faɗa wallahi. Wallahi mu
To yanzu wani rubutun lokacin da aka yi ja'in canjin shekan nan.
Na'am.
Kuma ka dage ka ce bisa dalilanka wanda ka faɗa ma duniya ta wannan kafar, kuma aƙalla ba a ƙasar mutum sama ga 300,000 sun saurari wa'annan dalilan naka.
Gaskiya ne.
300,000 kuma kai naka dalilai ne. Aka ji ka kai shiru ko in ma amfani da kalmar da Dauda Lawan kawai ya ce ya yi lamoni yana kallon al'amura.
Gaskiya ne.
So an ji ka shiru, ba ka jin Kabiru Yahaya siyasance, ba ka ji ne ko a magance. Wai me ya faru?
Wato na lura da abubuwa guda biyu. Duk lokacin da ka cika surutu sai ka yi abu guda biyu. Na farko sai ka rantsuwa ka fara, kuma sai ka yi ƙarya. So duk lokacin da ka matsa da magana to waɗannan abubuwa sai ka yi su. To duk lokacin da ka zama maƙaryaci da rantsuwar ka fara, to kuma sai Allah ya hidda soyayya ka ga idanun mutane. So me ya amfani yawan surutu? Amma yanzu da ta kama ai gani na zo. So saboda haka duk lokacin da ka ji na yi surutu wallahi ina da dalili.
Wasu suna ganin cewa ko kila kana ta nazari ne, kila dai in ka ga bata sau sai tuba a PDP kila ka tsallako ka mai wanka. Akwai masu wannan tunanin. Kila shi yasa kai shiru kana kallon al'amuran.
Ba shi ba ne. Wato akwai abin da ya faru lokacin da za a koma APC. So akwai wani mai gidana da ya kira ni ya ce to ina so in baka shawara, kuma ko da ya bani shawara abin da ke ra'ayina kenan.
Sai ce to kaga Malam Kabiru, ka ta waƙe-waƙe da yawa, wasu mutane baka san su ba, ƙarshen ta wani ɗan ƙauyen Sabon Birnin Gobir ne sanadiyyar waƙoƙinka da yaba PDP da kake yi yake yin jam'iyyar. To yanzu sai a kaddata a ce ka batta, shin ya za ka yi da haƙƙin shi da a can da ka sami wannan ra'ayi kuma ka bari, kuma kai baka san da shi ba, balle ka yi ka kira shi ka bashi haƙuri ko ka gaya mai dalilin ka?
Na.
Yace ka sani mutane suna rena haƙƙi. Yace yanzu kaga bari in baka misali. Yace kaga kamfani da ni da kai sai mu haɗa kai sai mu yi kamfanin giya. Yace kaga dai giya da musuluncin mu da Christianity duk sun hana a sha ta ma, balle sai da ita. Yace to sai mu haɗa kuɗi da ni da kai sai mu yi kamfanin giya. Yace to cikin sana'ar nan ta giya da muke yi, idan kai ka ci amana ta, sai al'umma sun gano wani ya ci amana wani, zunubin mu wani giya yana nan, amma ita wannan ci amana sai ta fita.
Duk da
To saboda haka ni tattara kayana, magana APC wallahi babu ita gare ni. Dalili na biyu, lokacin da aka kira mu za mu yi mitin da mai daraja gwamna, don mu ba kiran mu mitin yake yi ba.
Tun lokacin ma.
Ba ya mitin da mu kwata-kwata. To saboda haka da ana ta raɗe riɗi, ai za mu koma, za mu koma. Ina Kaduna sai aka kira ni aka ce mai daraja gwamna ya ce yana da mitin da mu yau da daddare ne gobe Abuja. Nace to ni gaskiya zan je ɗaurin aure Bauchi kuma ba zan fasa ba. Akai mun memba suna tare, aka kira ni, aka ci ƙarfi na naje Abuja. Ko da 4 ta yi ina gidan mai daraja gwamna. Muka shiga, ina bisa hanya sai san dan Galadima ya kira ni ya ce to Allah yana da uzuri, yana Lagos, ba zai zo ba sai ƙarfe 6. So abinda duk aka yi don Allah ba da haƙuri. Muna ciki mun ka fara mitin, gwamna ce to kowa ya za at least sai mun daɗe sosai, kowa ya kashe wayar shi ko a sa silent. Ya ɗauko mana dalilan da ya sa ya so ya wanka kuma yana ya koma APC, yana kuma neman goyon bayan mu da kaza da kaza da kaza da kaza dai. Sai aka kai fagen ba da shawara, aka ce an ba kowa dama ya magana. Sai aka ɗauko daga sanatoci haka aka kewayo, ni a second to the last aka kawo gare ni, sai ni tada hannu. Ya ce to mai daraja gwamna, ni zan yi tambaya daidai hankali na. Ni ce a jiya daga Zamfara nake, kuma tun daga Zamfara har zuwa nan ina ganin tsohon gwamnan jihar Zamfara yana takarar shugaban jam'iyya na ƙasa, ina ganin hotuna ne kuma ga alama ya samu karbuwa. Ni ce to a kaddata na ga koma wannan da muke son mu yi kamar ba a son shi cikin harka kuma ba a nemi goyon bayan shi ba, kai asali ma son aka yi faɗa da shi. Ni ce to in ya samu nasara mu ne a makoman mu. Sai mutum ya tsaya Nan wurin.
na wurin.
Sai ce to mu bashi minti 2, sai sa hannu ya ɗauko waya sai ya kira wani. Da ya kira shi sai ce kamar yadda na faɗa maka ga munan muna mitin da mu 10, mu tara. Ya ce amma wani ya yi tambaya, amma kafin tambaya zan baka sanata uku ku gaisa da su da members uku, mu shida kenan. Sai ce to wallahi muna mitin da an yi uzuri mu kare. Sai ce to ai kuma mu tun ɗazu muka yi mitin, ka yi haƙuri ka saurare mu. Sai aka bashi duk suka gaisa. Sai ce to Kabiru Kilasi ne ke tambaya, kaji kaji abin da ya ce. Sai ce ai to mun yi magana ga kai, ka ba faɗa musu mana don muna mitin. Sai ce okay ba damuwa. Sai ya kashe waya. Sai ce wato Classic Abdulaziz za mu sa a kama shi ne, kuma in dai bai bi abin da muke so ba to insha Allah za mu sa a kama shi, ba amma kai lokacin zaɓe yana gidan yari, kafin a kai lokacin zaɓe yana gidan yari. Ni ce okay, so saboda haka ka je ka kwantar da hankalinka, a dai a consulting mutane a je a koma APC. Sai ni ce okay to shikenan babu damuwa. To ga wannan lokaci ni da in campaign ne aka yi ga lokacin an rasa ni, babu dalilin da a to ai tun lokacin da ni ba waƙa nake wallahi tallahi babu abin da zai sa a haɗa kai da wani da ni a yi ma wani sheri. Amma dai ni ba an iya hana a yi mana, Allah zai kare ni insha Allah. Amma dai ni a haɗa da ni a yi ma wani sheri musamman ɗan garinmu to Allah bai yi wa. To saboda haka tun ga wannan lokaci ni ta tunani ni ce a to ya za a yi ni da ada local government biyu don zan shigo a ce mutumin ga ya zama kaza ya zama kaza. Ni ce taimakon da yake wa, nake faɗa members ɗinmu, taimakon da yake wa a jihar Zamfara inda nake zaune dai, idan federal government ta yi kwata ta yi to na san wallahi talauci ya rage a jihar Zamfara. Amma mutumin nan don zan shigowa wai a ce za a kama shi don a daɗa mara, ni ce to wallahi ba zan yi ba. So saboda haka wannan shi ne san mun yi da wannan shi ya discouraging ɗina kuma nace ba zan yi ba insha Allah.
Kuma har yanzu kana nan
Har gobe ma, yanzu ma nake jin daɗin PDP.
Mutai ajiya.
Ranka ya daɗe, ya dangantakar ka da sauran 'yan majalisar tarayya 'yan uwanka, la'akari da cewa yanzu akwai bambanci ko in ce ka zama saniyar ware?
To a ita majalisa ba idan aka je majalisa ita ba magana APC ko PDP, za ka ga can mu gaba ɗaya kan mu haɗe yake har na wata jiha ma. So kuma ina tabbatar maki Da za ki tambayi shi ɗan APC na ɗan majalisa na tarayya ɗan Zamfara. Karɓuwar da ni samu su suna gani su ba su samu ba. Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu ba abin da ya canza wallahi.
To amma honorable, wace makoma kake kallon ma PDP? Akwai kuma masu ra'ayin cewa jihar Zamfara ba jihar PDP ba ce. Ka saurari Yusuf Idris kila na cikin labaran da muka tura muku. Ka karanta inda Yusuf ya ce tun fil azal asalin bisa tarihi mutumin Zamfara bai PDP. To ku kuma yanzu kun dage sai kun yi PDP. Shin kuna nufin lokaci yayi da za ku canza ma jama'a impression game da jam'iyyar PDP?
To, ni misali ne ga kaina. Wato Allah babu abin da bai yi. Da za ka ga wasu an masu kuɗi, yanzu wasu an masu kuɗi. Gidan da ba kowane gida ba sai ka ga yanzu wani gida ne. Yanzu bari misali da ni kamar hirar da muka yi da kai. Duk mutumin da ka waƙa Allah ya promotion ina wa yamma.
Ka koma tare da wanda haka yi.
To kaga wasu ma suna cin na musu waƙa yanzu ni ka taimakon su. Allah babu abun da bai yi. So saboda haka duk ma mutumin da ka kallon kamar ba a iya yi. To shikenan ga Allah ga mu. Babu da wata matsala insha Allah duk hukuncin da Allah ya aka mu wani biyu za mu karɓa.
To a yanzu mu je ga yi tambayaki sai in tsallaka.
Kwanakin baya kun yi zaɓukan shugaban jam'iyya ko in ce shugabannin jam'iyyar PDP na Zamfara. Kuma muna zargin da kuke yi ko kuma mun ga zargin da kuke yi wa 'yan ɓangaren gwamnati. Me yasa kuke zargin 'yan ɓangaren gwamnati?
Kamar na harin da sun kai
muku. Na harin da aka kai.
Ku kun zarge su, su kuma Yusuf Idris nan ɗakin ya faɗa cewa ku ne wa ku kun kai ma kanku hari amma kuna son ku shafa ma gwamnati lafiya.
To, wato in muka duba kamar bayanin da na baka na gwamna yana da idanu da yawa. So kuma in muka duba idan dai za ka biya zuciyarka to babu lokacin da za ka zauna lafiya. Shedan yana nan cikin zuciya ya zama shi. Da lokacin duk da shedan ka gaya maka cewa kada a matsayinka na wani to wallahi ya sa ka bisa mugunyar turba. A duk lokacin da Allah ya tada wani kai ba ka iya hana ya kai inda Allah ya ne ya kai shi. So saboda haka ko ma dai wane ne ni baki na bai buɗa ni cewa ne ne ba.
Ana magana ku a jam'iyyance.
A jam'iyyance ko? To ni ba ni cikin gaskiya zargi sai na tabbatar. So ni ba ni cikin masu zargi in ma dai su ne ma dai ni dai babu ruwana. Ni dai abin da zan ina magana akan kaina ne.
To yanzu mu ɗauki ai wani lokaci ba za ka hita cikin jam'iyya ba saboda ɗan jam'iyya kake. Ko yanzu ka jaddada yanzu ma haka jin daɗin jam'iyyar PDP.
Ƙwarai ku.
Ka saurari shugaban jam'iyyar ku Bala da kwana 2 zuwa 3 ya kira mu taron manema labarai. Inda ya zargi cewa gwamnatin jiha na ƙoƙarin sai ta musguna ma 'ya'yan jam'iyyar PDP har ya yi ikirari ko kuma zargin cewa suna da labari sahihi cewa gwamnatin jiha ta hannun babban lauyan jiha ta samu arrest warrant na sai an kama Farfesa Jabaka akan wasu maganganu ko kalamai da ya faɗa ma gwamna. Shin kuna ganin wannan takun saƙa na kalar siyasar nan zai kai mu gaci a jihar Zamfara?
Wato idan ma suka yi zargi ai suna da hujja da sun ka dogara a gare ta. Yau misali in ana zargin ka da kallon kokowa watakila an san dan wasa dan kallon wasa ne kai. So saboda haka a ba a shafa jini inda babu tambo. So saboda haka akwai madogarar da sun ka dogara gare ta.
To amma dai wannan siyasa ta cin zarafi a kai ma wannan hari a ba wannan kashi kana ganin yanzu irin ta muke buƙata a 2022.
To in ma dai ita za a yi ai sai a yi. Ai kowane dai yana da jini ga jikin shi. Kuma in gwamna kake akwai gwamna ma garin ko watakila ya sauka yanzu bai da ko sisi ba a koyi da shi. In ɗan majalisa kake akwai wani ya mahaukaci. So saboda haka duk abin da kaga ka zaɓa to kai za a kai lokacin da babu ka wallahi.
Bakin Bahaushe duniya makaranta.
Yes. So saboda haka ni ba ni da damuwa akan waɗannan abubuwa.
Ranka yaɗe wai za ka ci gaba da zama jam'iyyar ka ta PDP ko za ka bi 'yan uwanka zuwa APC?
A'a mun muna nan ma muna kira su za su dawo su.
Kana da yaƙinin za su dawo?
Cikin PDP.
Eh insha Allah. To akwai wasu da yawa za su dawo. In Allah ya so ya. Saboda duk za su dai dawo.
To ka taɓa yin furuci hirar da mun kai da kai cewa da in ma ka yanke shawarar za ka yi APC misali. Da ka bi APC ne ta ɓangaren gwamna ƙara ka bi ta Abdulaziz. Shin yau ga dama mun samu me kaka nuni da wanga furuci in har misali ta kama dole sai ka APC?
Wato akwai abubuwa da yawa da suka faru. Na farko dai Abdulaziz Yari dan Mafara ne, ni dan Mafara ne. Ina da ɗiya mata ina da maza. Ina da ɗiya mata yana da maza. Shin ba mijin kunya can gaba auren ya haɗa tsakanin ɗiyanmu da nashi?
Gaskiya ko da yawa.
Number one kenan. Lokacin da yana gwamna bayan ya ƙara cin zaɓe, sai wani bawan Allah ya kira ni cikin manyan sarakunanmu na Mafara.
Sai ya ce manzo Allah yana son gani na in ina gari. Nace ina dan ba. Sai ce to ka zo ka same ni. Ko da ni je sai na same shi da mutane. Muka gaisa, sai suka ce to bari su tashi tunda su yayi bako. Sai ce ai classic ne, don da muka gaisa ba su san ni ba. Sai ce ku yi zaman ku. Sai ce don Allah ina son baka shawara. Don Allah waƙoƙin da ka kai kana ci ma Abdulaziz zarafi, don Allah ina baka shawara ka bari ko ka sassauta. Ya ce mani wani abu ya faru, mun yi mitin na hakiman Mahara. Sai bayan mun ƙare mitin sai ya ce to kai basarake zauna, ina son yi magana da kai. Ya ce sai bayan mun ƙara maganar mu da shi, sai ga ADC ne ya shigo, sai ya ce ya duko ya ce mai ranka ga mutanen nan sun zo. Sai ya ce to su shigo. Sai ya ga mutum uku sun shigo suka gaisa. Sai shi sarkin ya ce to ranka dai tun da kai baki bari in hita. Sai ce wagga magana da kake waɗanda na ce bari su, shi ya tuno wanda abin da muka yi. Sai ce a zauna ba saraki, ai magana ta shahi ka tun da ɗan Mahara ne. Sai ya tambayi waɗannan mutane uku, to ku hidda shugaba cikin ku don ba abu ba jagoranci. Sai suka ce to wani shi ya shugaban mu, duk hukuncin da ya kamata in yi mai kun yarda, kai ka yarda? Ya ce ya yarda. Sai ya ce masu Classic ɗan wani gari ne? Kai shugaba kai ne ka tambaya, ku kuka ku yi magana. Dan ka ce dan Mahara ne ranka ne. Sai ce cikin ku akwai wanda ya taba ci da shi? Ce a'a. Akwai wanda ya mai kaza? Ce a'a. Ya ce to wallahi tallahi idan Classic ya yi accident ya mutu, zan sa a je a auna, idan accident ɗin nan da ya yi ba ku da hannu ciki la ba a sa, amma in na tabbatar da wani ya kusa accident, wallahi kai zan sa a kashe ka, kai da a shugaba. Idan Classic ya hwaɗi ya kara hannu ne ko ya kara warce ne, zan sa a kare maka warce, tunda ka ce ka yarda da duk hukuncin da za a yi ma a yi musu a yi ma. Yace ba shi yiwuwa ina gwamna in dai ban zan rahama ga mutumin Mahara ba in zama mai azaba.
Subhanallah.
Mutumin ga doka ta ba shi dama ya yi abin da yake so. Shi misa to don bai so na ku ba ko sai shi so ne.
Sai ta wanga hanya.
So saboda haka kada in koma jin wani ya ta mai da hankali, ku bar shi zanna cikin iyali ne wanda mun ka zauna. Ya ce to wannan abun ya ɗaga mai hankali. First tenuwa Abdulaziz ya wannan magana, sai ce kuma idan Allah ya sa na sauka daga gwamna to dokar ta tsaya, in na koma zaɓe ni ci to ta ɗora. Har dai sadda Allah ya sa ni sauka gwamna. To saboda Allah ni ban san an yi ba, kuma ba fatan alheri nake mai ba, abinda mutane ke kallo ga wannan lokaci. Yayi wannan magana, shin don Allah don Annabi ai yanzu ya kamata in rama mushi lokacin da mutane sun ka gude shi ni in so shi.
Gaskiya shi a soyayya.
Babu dalilin da zai sa hankalinmu ya koma ga duniya kawai. Babu abin da muke kallo sai duniya da abin da iyalinmu za su ci da abin da za mu samu. Wallahi waɗannan dalilai su ne. Ko shi bai san da wannan magana ba.
Amma dai kai kana bisa.
Amma ni ina bisa wannan, kuma ba shi ba ma kowa ban iya wa sharri wallahi.
To, wayanne irin ci gaba za mu ce wakilcin kai kawo ma al'ummar Mafara? Kuna magana cika shekara 3 Mafara da Anka.
Gaskiya ne.
Eh, kuma duk wanda aka ce an ba amana irin wannan to yana da kyau ya dinga waiwaye.
Ƙwarai.
Ya gano kila shi abin da ya ƙudurta kila ya iya cimma abin nan, ko kuma kila ga wasu dalilai da ya sa kasa. A matsayinka na wakili wanda akalla ba a kasara ba ka share kusan shekara 2 da rabi, me za ka ce yau in ka tuna shi cikin wakilcinka za ka ji daɗi na cewa akalla ba a ƙasar ba Allah ya umarni da kai an canza shi?
To alhamdulillah, na farko da abin da zan ƙara wa Allah godiya, duk mutanen da ke biyata abin da nake koya musu tarbiyya. A misali, duk mutumin da ya wata mummunan magana a kan mu, to da Allah su yi haƙuri, kuma ban ce su bashi da Allah ba, su yahi mai. Domin duk lokacin da kai yadda ka anshi jagorancin mutane kuma ba ka hankurin ɓaci ko zagi, to ba baka cika mutum ba. So number one kenan. A da ni da jihar tamu take misali, a mai jagoranci ne ake yi na ka raba motoci, watakila ka yi kaza, ka yi ne haka muka abun nan. So ina ga at least na raba mota ta kai 50. Kuma na ɗan majalisa na tarayya na raba mota ta kai 50, bancin gidaje da na sai ma marasa ƙarfi da kuma alkawarin da ni na tunda aiki yanzu ba samuwa yake yi ba, na ba da jari kowace mazaɓa 250,000 ga kowane mutum guda. Mun fara kuma mun yi samun daɗe muna yi. So akwai abubuwa da yawa waɗanda ban san za a yi wannan tambaya ba da sai in zo da su rubuce.
Tsokaci ne ai.
Yes, so akwai abubuwa da yawa watakila wasu mu kawo misali wakilai na kamar irin su Aliyu in su suka zauna to za su ba da mamaki.
To amma menene kila har yanzu a matsayin ƙudurin da haka son ka cimma, wanda kila dai tunda akwai sauran shekara kusan da rabi, kila kana son Allah ya umarni da kai ka cimma wannan ƙudurin kamin wa'adinka na farko ya ƙare?
Wato abun da ya daɗe yana ci mun tuwo a ƙwarya, akwai wata ƙungiya ta wasu mazauna wani gari nan Tsakuwa kusa ga Mafara.
Na'am.
Suka same ni suka ce akwai wata tsohuwar silma na nan.
Na'am.
To silman nan a hannun Kiristoci take kuma za a yi coci wurin. Saboda haka su ba za su yadda ba. Don Allah suna son a saye ta don a yi masallaci na Juma'a. So aka yi ciniki 8,500,000. Ni kira injiniya na je aka yi abin da duk aka yi na to rashin samun wannan wurin su Kiristoci suka ƙi sayarwa, suka ce ba za su yi coci ba kuma ba za su sun dai batta nan zaman su. Wannan abun na riga na auna zan yi masallacin Juma'a wurin ko da shi ɗaya ni nisafka bani da nadama. Su wannan abun shi ka ci mantuwa ƙuri'a don har da shan itace na tsara duk ga da za a dasa sawa kuma na ba da shi ga mahaifina. To wannan abun na riga na auna ga wanda zai to rashin shi shi ya damuna, wallahi babu wani abu da ka damuna.
So ana na ana tuntuɓa.
Muna nan muna tuntuɓa. Akwai malamin da shi a gaba gaba wurin abun ya je Sokoto wurin shugaban Kiristoci ya hiso nawa akan issue ɗin. Na ma daɗe ba an shi kuɗin ba saboda tunanin ko za a ce an daidaita a kawo kuɗin. So muna nan dai ba mu ci bari ba, muna tuntuɓa.
To daga ƙarshe me ya kiran ka ga magoya bayan ka wayanda har yanzu dai su ma sun haƙura sun ɗau tafarki irin naka suna nan tare da kai?
Gaskiya godiya ɗaya zan ƙara yi saboda duk wanda kaga an yi wannan kwaramniya ta barin jam'iyya ya tsaya tare da mu to ya kai masoyi na amana, kuma fata na in daɗaɗa mashi rai da ya daɗaɗa mani. To kuma mu zauna lahiya, mu ciyar da garin mu gaba, kuma mu ci gaba da wannan tarbiyya da muka koyar maka mu ita ta haƙurin zagi da tsangwama.
Kamin mu rufe, jajenka ga al'ummar yankinka wayanda ibtila'i ya faɗa ma kusan sati da ya wuce.
Gaskiya ne. So duk da yake kamar ana ta cewa an ce daɗi nika ji, ai duk mai hankali, misali duk mutumin da watakila zai yi hankuri ya riƙe amanar wani ba, to magana a ce an kashe wani kaji daɗi ba ta taso ba. So muna jajanta musu da babban murya kuma mun yi kuka da idanunmu na kasancewa wani abu. Allah ya tsare mu ya tsare iyalinmu.
To masu kallon mu a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Kabiru Yahaya Classic. Kamar yadda muka alƙawalanta muku hirar da muka saka ta farko cewa lokaci zuwa lokaci za mu dinga tuntuɓa domin ba da dama ire-irensu suna magana kai tsaye da al'ummar da suke wakilta domin ji da kuma sauraron irin matsayin da suke siyasance da kuma hubbasar da suka yi musu akan wakilcin da suka yi musu. Honorable, muna godiya da ka samu dama ka zo har ɗakin mu na shirye-shirye domin shiga wannan shirin namu da Dawace Ka Zo.
Masha Allah. Ina godiya
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.